Ni ma bari tsaya a mana har da ni nan shiga ciki.
Okay.
Salim.
Okay, wannan dai shine Salim wanda ya shigo wato Maraban Nyanya, wanda za a zo a fafata dambe da shi a Maraban Nyanya. Eh, kafin mu zo ku shiga ciki da shi. Wait, wait, bambara. To. Ga Salim nan. To, ga dai Salim nan, wannan Salim shine wanda ya shigo wanda zai dambe da 'yan Najeriya a wannan. Kai ne coach ko? A Wilo, eh, a jeka kusa da shi mana. Ka je kusa da shi.
An shi, an shi, an shi.
To, ga shi coach ɗinsa nan a Wilo na Gurmaɗa, shine coach ɗinsa. Eh, ne gobe. Okay, gaskiya ne.
Daga Algeria.
Algeria. Okay, to Salim kenan.
Wato
Wannan shine daga Algeria zai buga dambe
Eh.
Saboda haka ga muna tare da shi.
ranar Lahadi mai zuwa.
Daga yau shine ranar farko da ya zo Najeriya.
Eh.
Kada na Algeria wanda ya fara zuwa Najeriya ya wasa kuma a jihar Nasarawa, inda zai wasa a garin mai martaba Injiniya A.S. Sule, gwamnan jihar Nasarawa. Saboda haka farkon zuwa shi kenan a Najeriya, kuma masha Allah ya ce zai yi wannan gasa na wannan wasa.
Yes. Thank you.
A sa maka nasu da kiran Salim kurin.
Salim.
Ga labaran.
A ce Salim, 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 Salim.
To, Allah ya kiyaye ka a sallame shi wannan balaraba. To, eh, ga Salim. To, eh. To, eh, ga Salim. To, to. To, Salim. Eh, Salim, yeah. Allah ya kiyaye.
First Algerian fight here. It's crazy, but I love it. I really love it. Yeah, I will give a big show for all Algerian people. Yeah, بإذن الله. Thank you. Thank you so much.
Abi da maza mai bi da.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe. Kamar yadda kuke biyo mu dai kuna kallon mu da 'yan dambe inda muke kawo muku program a koda yaushe. Sannan Aisha ya ce ba bugu bai kada ka sai dai tsautsayi.
Gaskiya.
To amma kuma wai sun ga an naushe ka ka faɗi.
A'a.
To yaya wannan batu?
Ai ba zan ce faɗuwa kan ya gida musu ba.
Eh.
Faɗuwa. To.
Wannan faɗuwar da kai ba. Ka ce bugu bai kada ka. Bugu dai ya je ya kada ka. Sai dai tsautsayi.
Sai dai.
To amma kuma an ga bugun ya an bige ka kaje ka faɗi.
Bugun wani.
Eh?
Bugun wani.
Ina ji ɗan yalan arewa da waye ya bige ka nan gida?
Dan yalo ne da Ilele.
Da Ilele. To an ga wai Ilele ya tiƙa ma hannu. Ka tafi ka yi layi ka faɗi ka kuma tashi ka faɗi.
Ai damben mu da Ilele faɗuwa ɗaya ce ta taho. Ai sannan in ce cikin mintuttuka da dar mai sama. Ka san kana naka Allah nashi.
Haka ne. To yanzu misali masu saurare muke so ka wa jawabi, wai bugun da Ilele ya ma ƙarfin duka ne ko kuma ture ka yi?
A'a. Wannan damben mu da Ilele na zo na shi ne, na zo in nasa. Na zo na shi.
Ka zo naushi.
Ka san nauyi da.
Eh, kana da nauyi.
Sai na toye ta sai nauyi na ja na ta na ɗan da. Ai ba na shi ne ba.
Ah, kamar dai yadda ka faɗa a baya kenan. Ba dai naushin naka ba ne, ba duka ba ne ya kada ka.
A ba duka ne. Na nausa ne haka sai na na hita haka. Na zau sai na ta can nauyi na sai na
To kai ya aka ka je ka tafi ka je ka abu nan kuma suna ganin wai inda a ce wai nauyi ne ya ja ka, wasu suna cewa ai ta gaba za ka je ka faɗa, amma kuma ta baya ka ga ka je ka faɗi.
A'a. Ai duk wanda ka ga ya faɗi ta baya nauyi ne ja shi.
A Idan za ka yi duka ta baya kake kai duka ko ta gaba?
Duk wanda ya faɗi ta jiki. Ta gaba ne ke ja duka.
Wala ƙarfin ka yana gaba kenan.
A wurin hitowa ka hito ne.
A gurin fitowa ne.
Ga kauce mata duka.
Ok, wato da gurin fitowa ne shine kawai ka da ka fito maimakon ka fito a hankali sai ka fito da gudu.
Yawa sai na hito.
Sai ka fito Sai ka zame.
Na zurin zame wannan. Sai na zame haka.
To a gindin buhu ne shi ko ba gindin buhu ba?
A ba gindin buhu ne.
A tsakiya ne wannan, kamar da kai alƙawari yanzu a tsakiya ko da faɗuwa ce sai ta zo a tsakiya.
Sai ya haɗa tsakiya.
Eh, amma in ban da gindin buhu. To ina.